الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المعبر والتعد في بنظرة تأتي لنا بالزفر. وبعد أن السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode wa Allah madaukakin sarki mai rahama mai ni'ima, wanda ya halicce mu domin bauta masa, kuma idan muka yi masa bautan ya ba mu lada, sannan kuma ya tattala mana ladan nan, har ma ya gaya mana a hadisi kudusi ya ce duk wanda ya samu alkhairi a takaddansa na ranar kiyama ya gode wa Allah, wanda ya samu wani wannan kuma kar ya zargi kowa sai kansa. Muna gode wa Allah da ya mana wannan ni'iman. Shi ya halicce mu kuma ya gaya mana abin da za mu yi na ibada, sannan idan muka yi kuma ya ba mu lada. Wanda a cikin baiwa da ni'imominsa ne akwai jujjuyawan dare da rana. Jiya war haka muna Alhamis ne, yanzu yau gashi muna Juma'a, gobe war haka muna Asabar ne. Haka za a yi ta jujjuyawa, wata Juma'an ta dawo, wata Juma'an ta zo, wata Juma'an ta zo, har a zo Juma'an ƙarshe. A cikin wannan baiwan da Allah ya mana ne ya dawo da mu wannan ranan yau. Yau ga mu mun sake haɗuwa, mun taru ba don komai ba sai don mu bauta wa Allah subhanahu wata'ala. Kuma sai muna amfani da wannan haɗuwan sai mu tunatar da kawunanmu abin da mai yiwuwa ƙila shagulgulan duniya suka sa muka manta, ko kuma a kau da kai wanda ya tattaru akan ajizanci na ɗan adam suka sa muka manta na sha'anin addini. Mai yiwuwa kuma ma har akwai abin da ba mu sani ba sai mu ji duk an tunatar da mu a wannan wurin. Tunda mun baro masallatan unguwarmu gabaki ɗaya, wasu ma sun baro na ƙauyukansu, duka mun haɗu a nan. To dama nan shine matattara na farko na musulunci wanda ake haɗuwa in ana so sanarwa ta ishi kowa a cikin musulmi, to ran Juma'a ake wannan haɗuwa. To muna gode wa Allah da ya kaddara haɗuwar mu a wannan wuri yau Juma'a. Kuma muna fata Allah subhanahu wataala ya sa wannan haɗuwa namu ta zama alkhairi gare mu gabaki ɗaya. Kuma alhamdulillahi an yi damuna, damuna ta wuce a bisa dukkan alamu. Yanzu mun shiga cikin kaka ko muna fuskantar kaka, wanda kakan nan mu a nan wani yanayi ne ko wani lokaci ne na farin ciki ga dukkan mazaunin karkara ko mazaunin garin da ake noma. Domin a wannan lokaci ne abin da muka shuka Allah ya tsirar mana da shi, ya sa ya yi tsiro, ya yi ‘ya'ya yadda muke buƙata. To a lokacin ne duka za a gyaro shi a dawo da shi gida. Wanda ya noman don ci ya ajiye a gida ya dinga ci hankalinsa kwance ba sai ya saya ba. Wanda ya noman don kasuwanci ya zo ya tara ya dinga saidawa yana samun kuɗi yana farin ciki. Wanda ya yi don ya tara ma sai wani lokaci dai ya zo ya tara yana ganin sa yana farin ciki. So ala ayyi halin, hatta wanda bai yi noman ba ma za ka ga yana samu ta hanyoyi daban-daban. Wanda a wannan lokacin a ƙa'ida babban hanya ta samu shine zakka. Saboda Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana a cikin suratul Waqi'a, yana cewa afara'aytum ma tahrusun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Ku bani labari mana game da abin da kuke shukawa, noman da kuke yi. Allah ya ce shin ku kuke tsirar da shi idan kuka shuka ko mu ne? Kaga wannan challenge ne Allah ya mana. Abin da ka shukan nan kai kake tsirarwa ko mu muke tsirar da shi, inji Allah.
To amsar da kowa zai bada, Allah kai kake tsirar da shi ba ni ba. To kaga kenan ashe na Allah kenan abin. In Allah ya ga dama sai ya tsirar da shi da kuma ba wanda zai ce ma Allah dan ni. To da Allah ya mana wannan tambayar sai ya ce to ina gargaɗin ku, idan na tsirar muku da wannan abin suka yi, to ga tukuicin da za ku bada. Ba ni Allah za ku bai wa tukuicin ba, a'a, ƴan uwanku za ku baiwa, halittu mutane ƴan uwanku. Malamai ta bakin manzo sallallahu alaihi wasallama sai suka fayyace mana yadda za a fitar da zakkan nan, saboda a guje wa fushin Ubangiji na yayi umarni ba a bi ba. Shi Allah abin da yake so idan ya umarni to abu umarninsa. Idan aka saba wa umarnin Allah to akan ji ba daɗi, akan ga ba daidai ba. Kuma wannan ganin ba daidai ɗin ba yakan yi ne ko a nan duniya ko Allah ya ƙyale ka sai ka tafi lahira. Duk da yawanci daga cikin mu mun wofintar da wannan, muna ganin ba komai ba ne, bari in yi abin da na ga dama, babu abin da zai faru. Ba haka ba ne, wallahi zai faru. Duk abin da Allah ya faɗa sai ya faru. So Allah ya ce mu dinga fitar da zakka. Zakkan nan da za mu dinga fitarwa, malamai sun fayyace mana dalla dalla a cikin littattafai daga maganganun manzo sallallahu alaihi wasallama. Dama shine fiyayyen mai tafsiri wanda yake fassara mana ayoyin Alƙur'ani. Sai suka ce idan zakkan noma ne za ka fitar, to shi ba a ƙayyadewa a ce duk shekara. A yawma jazazi fa yawma hasadihi kai so. Shi yawma hasadihi ne. Ranan hasad. Wasu sukan fassara hasad da matsayin girbi. So mu anan idan kai amfani da hasad a matsayin girbi, to sai mu ce ya za a yi ce ran da kai girbi ka fitar da zakka. To amma abin da ake kira hasad shine ka girba masaranka, ka ɓare ta, ka cashe ta, ta zama tsaba, to ya zama hasad kenan. Ko kuma ka girba masaranka, ka karye ta, ka ɓare ta, ya zama hasad. Saboda tana wannan ƙodugon za a iya fitar da zakkanta. Da lokacin muna yara haka muke gani iyayenmu suke yi. Idan aka tara masara sai a zo da kwando, duk cikin kwando in aka auna tara sai a aje ɗaya a gefe. Aka auna tara sai a aje ɗaya a gefe. Haka ake yi har a gama komai girman gona. To yanzu lokaci ya zo sai an samu ci gaba, saboda da da hannu ake ɓamɓarewa, ana daɗewa ba ɓamɓaren ba. Tun da yanzu an samu ci gaba, idan gonanka ta kai buhu 1000, akwai injinan da a rana ɗaya za su cashe ta, su mai da ita tsaba, a ɗure ta, a ɗinke. To sai zamana mu yanzu amfaninka ta dawo tsaba shine hasad, ta zama hasad kenan. Idan aka sa sai aka ce abin da ake fitarwa al'ushuru, ushiri ne cikin abin da aka shayar da ruwan sama. Idan ruwan sama ne ya shayar, to za ka fitar da ushiri. Menene ushiri? A cikin 10 ka cire ɗaya, shine ushiri. Idan kuma abin da kai ne ka bashi ruwa har yayi, sai aka ce nisful ushur ake cirewa. A cikin 10 sai ka cire ɗaya, ɗayan nan sai ka raba shi biyu, to rabin shine zakka. Kamar misali masu yin irin masarar rani ɗin nan, to su rabin buhu za su fitar a dukkan buhu 10, rabin buhu ne. Amma wannan da muke yi na damina, shi duk 10 ka fitar da ɗaya ne, ya danganta ga ma'aunin da za ka auna. Ma'anan ushiri kenan. To amma idan ka bi littattafan fiƙihu sun ce khamsatu ausukin ne. Idan ta kai khamsatu ausukin, wusuki 5, mu kuma na an saba buhu 10 ne, da haka idan mutum ya masara bata kai buhu 10 ba, sai ya ɗauka ma kansa cewa ai ba zakka a kaina, tunda bata kai buhu 10 ba. A'a, to menene wusuki? Malamai sun kiyasta wusuki, wusuki ma'auni ne kamar yadda mu nan muke cewa buhu, su ƙasashen Larabawa shi suke kiran shi wusuki. Shi kuma wusukin nan da aka kwatanta shi da irin buhu irin namu na nan, sai wasu malaman suka ce yakan kai buhu 5.5.
Wasu suka ce a'a, buhu 6 ne. To ala ayyi halin, idan kai masara ta kai buhu 5.5 ko ta kai buhu 6, to akwai zakka a ciki. Kuma ko kai dawa, ko kai gero, ko kai waken soya, ko kai gyaɗa, wasu na cewa ba a fitar ma da gyaɗa zakka saboda an ce ire-iren su wai a man ake fitarwa. To wane ne ka taɓa ganin ya yi gyaɗa dukkanta ya matse ta ta zama mai sannan ya fitar mata da zakka? So hanya mafi a'ala shine kawai ka fitar mata da zakka idan ta isa zakka. Idan hatsinka ya kai wusuƙi 5, to sai ka fitar da ushirin wannan wusuƙi 5 ɗin. Misali, mu ɗauka masaranka ta kai buhu 6, sai ka ƙiyasta kowane buhu yana cin mudu nawa. Mu ɗauka yana cin mudu 80. So kaga kowane buhu ɗaya za ka fitar da mudu 8, shine 1 bisa 10 kenan. Kowane buhu mudu 8, kowane buhu mudu 8, sai ka lissafa takwas takwas so 6 zai baka nawa? Idan ka lissafa takwas takwas so 6 kaga abin da zai baka, sai ka cire, sai ka ba da, shi ne zakka. Idan kuma masarar naka ta kai yadda za ka dinga lissafa buhu goma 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 goma, falillahi alhamdu, ka samu sauƙi. Ka lissafa duk 10 ka cire ɗaya, duk 10 ka cire ɗaya, duk 10 ka cire ɗaya. Wannan shine zakkan hatsi. Duk abin da yake hatsi ne wanda ake masa zakka, to haka ake fitar da zakkansa. Sai kuma zakkan kuɗi. Shi zakkan kuɗi wannan shi kuma duk shekara ne ake yi, ba yawma hasadihi ba ne, a duk shekara ne. Misali, akan so wanda yake da kuɗi sai ya ware wata a shekara. Gashi na fara samun kuɗi yanzu a wannan watan, muna misali mu ce yanzu muna watan Rajab ko Rabiul Awwal ko Rabiul Sani, na dan fara samun abu. To duk lokacin da Rabi'u Sani ya juyo, kuɗi na sun shekara, zan fitar da zakka. Misali nake badawa. To duk lokacin da Rabi'u Sani ya juyo, sai ka fitar da zakkanka. Shi kuma zakkan kuɗi ya fi na hatsi sauƙi, saboda shi rubu'ul ushiri ne ake fitarwa. Menene rubu'ul ushiri? 1 bisa 40 shi ne rubu'ul ushiri. Saboda shi ma'anan ushirin, ɗazu mun faɗi ushiri muka ce 1 bisa 10 ko? To 1 bisa 10 shi ne ushiri. Rubu'ul ushiri kuma huɗu bisa wannan ɗayan ushirin. Idan a cikin 10 ka cire ɗaya, to ɗayan nan sai ka raba shi huɗu. In ka raba shi huɗu, sai ka ɗauki ƙwaya ɗaya, shine zakka, shine rubu'ul ushiri. Misali mafi ala nan da za mu fahimta, mu ɗauka kana da 10,000, sai ka ce za ka fitar da zakkan 10,000. 10,000 nan za ka raba ta 10 ne, kaga dubu ɗaya ɗaya kenan ko? To sai ka ɗauki 1,000, shine ushiri. 1,000 nan sai ka raba ta huɗu. In ka raba 1,000 sau huɗu, za a samu nawa? Za a samu, ina jin, 250 ne ko? Naira 250 shine zakkan 10,000. Kaga ya fi na fi na hatsi sauƙi. Wanda yake da 10,000 aka ce ka ba da naira 250, ai ba za ka ji ƙyashi a zuciyanka ba. To mu ɗauka 10,000 ma bata kai nisabin zakka ba, kila kana da miliyan 10, za ka fitar da zakka, kana da miliyan 10. To zakkan miliyan 10 nan fa, kawai za ka raba miliyan 10 nan gida 10, kaga miliyan 1 kenan. Idan ka ɗauki miliyan 1 nan sai ka raba ta huɗu. Idan ka raba miliyan 1 nan huɗu, za ta baka nawa? 250,000. To 250,000 shine zakkan miliyan 10. Wanda yake da miliyan 10 ya ba da 250,000, ina ganin ai ba zai juna ba zuciyarsa ba. Tana da sauƙi ƙwarai, kuma ita ne ake ƙin badawa. Domin yanzu a masallacin nan da za a yi tambaya a ce da Allah muna son mutum 20 waɗanda suka shaida duk shekara wane yana ba su zakka na kuɗi, zallan kuɗi, yana fitar da zakkan kuɗi.
Wallahi sai an yi da gaske a samu wannan mutum 20 ɗin. Kuma muna da waɗanda suke da kuɗin da ya kamata su fitar da zakkan kuɗin, amma ba a fitarwa. Saboda ana ganin idan aka ba da to an rage kuɗin. Shi ko da Allah ya masa muwafaka, murna ma yake ran da ya fitar zakka, yi ta murna yana jin daɗi. Ainihin mumini kenan. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana, yana cewa iza sarratka hasanatuka wa sa'atka sayyi'atuka fa anta mu'min. Idan kai aikin alheri sai ka ji kana farin ciki, ka saba Allah sai ka ji ranka ya ɓaci, kana bakin ciki, ya ce wallahi kai mumini ne, inji manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi kai mumini ne. To waɗansu hatta kayan gonan ma sukan ki ba da zakkan, saboda su a tunaninsu ya za a yi ɗauki zakka ba wane lokacin da nake fafutukan zuwa gona, shi yana kwance a gida ko yana inuwa. To ina ruwanka? Zakkan nan fa ba naka ba ne fa, dukiyar ma duka na Allah ne. Domin Allah ne ya ce wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, ku ciyar daga dukiyar da na ɗora ku akai. Kaga ba naka ba ne kenan, na Allah ne. To me shi ya ce ka ba da? Kaga in ka ki ba da to shi kai wa laifi kenan. Wanda baka bashi ba, ba shi kai wa laifi ba. Wanda ya umurce ka da ka badan ka ki badawa, to shine kai wa laifi. To daga nan wannan zakan kuɗi kenan. Idan ya maka wahala ka gane rubul ushiri, to ko nawa kake da shi kawai raba shi gida 40. Duk wanda ka ɗauka, in ka ɗauki ɗaya a cikin 40 ɗin, shi ɗin nan shine rubul ushiri ɗin, shine rubul ushiri. Daga nan sai zakkan dabbobi. Su kuma dabbobi wanda ake fidda ma zakka, awaki, shanu, raƙuma, su kenan ake fitar ma zakka. Awaki ba sa isa zakka sai sun kai 40, sannan za ka ba da akuya ɗaya. Idan suka kai 50 ma, akuya ɗaya duk shekara. In suka kai 60 ma, akuya ɗaya duk shekara. In suka kai 70 ma, akuya ɗaya duk shekara. In suka kai 80 ma, akuya ɗaya. In suka kai 100 ma, akuya ɗaya. Har sai sun kai 120, sannan ne za ka koma ba da awaki biyu duk shekara. Kaga shi ma yana da sauƙi. Wanda ke da akuya 40, a ce ka ɗauki ɗaya ka ba da sadaka, me zai zama kuma wahala a cikin nan? Shanu kuma sai sun kai 30, sai sun kai 30 sannan su ake fara ba da. Kuma ba ce dake za ka ba da ba, ɗan bana biyu ake badawa, wanda shekaran shi 2, ɗan maraƙi ijilu, shi ake badawa. Raƙuma kuma su kuma sai sun kai 5 ake fara zakkansu. Amma idan suka kai 5 ɗin ma ba a ce ka ba da raƙumi ba, akuya aka ce ka ba da, shine zakkar raƙumi 5. Haka shi ma za ka dinga sai raƙuman nan sun kai 25 sannan ne za ka fara ba da raƙumi. Shi ma ba ce garnannen raƙumi ba, a ɗan ƙarami wanda dai ya isa fara ɗora masa kaya. So duka zakkan nan idan muka duba sai mu ga menene abin ƙyashi a ciki, menene? Wani hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam yana faɗi, yana cewa ibnu adama, in tabzul al-fadla fa huwa khairul laka wa in tumsikhu fa huwa sharrul laka. Ya kai ɗan adam, wallahi ba ma magana zakka ba, wai ɗan abin da yake naka na ragowa, misali ka kiyasta abincinka cewa shekara guda a gidana zan ci buhu 15, sai ka aje kuɗin cefane da sauransu, zan iya cin buhu 5, ka ware buhu 5 ka aje. Kuɗin ɗan wane bai da lafiya, wane bai da kaza, wane bai da kaza, sai ka aje mushi buhu 10, sai ka ware ka aje. Kuɗin ɗinka ma wannan riga, ɗinka ma wannan kaza, bari in aje mushi buhu 5, shi ma ka ware ka aje. Sai ka kana da raguwa. To kuma duk ka bayan ka fitar da zakka fa, sai manzo Allah ya ce maka to ya kai ɗan adam, ka ga wannan ragowan raran da zaka ɗauka ka ba wanda bai da shi, wallahi alkhairi ne gare ka.
Da za ka ɗauki wannan raguwan tun da ka ƙiyasta abin da za ka ci a gidanka nan da shekara insha Allahu. To abin da ya rage ɗauka, akwai wanda bai da ma abin da zai ci gobe. Yace da za ka ba shi ba ƙaramin alkhairi ba ne gare ka. Sai aka ce, to ya Rasulullahi, in mutum yake badawa fa? Yace fa huwa sharrun laka. Yace wallahi in kake badawa sharri ne gare ka. Sharri ne gare ka. So ala ayi halin badawan ya fi rashin badawa. Manzo Allah yana cewa yadul ulya khairun min yadis sufla. Hannun sama ta fi hannun ƙasa alkhairi. Aka ce Rasulullahi, menene ma'anan wannan? Yace al yadul ulya hiyal munfiqu. Hannun sama ita ne mai badawa. Wal yadul sufla hiyal munfiqu alayhi. Hannun ƙasa kuma ita ne wanda ake badawa. Saboda duk wanda zai baka abu, kai zaka mika ne, shi zai mika maka. Hannun shi na sama, kai naka na ƙasa. To sai manzo Allah ya ce hannun saman nan tafi hannun ƙasa alkhairi. Hannun sama tafi hannun ƙasa alkhairi. Inji manzo sallallahu alaihi wasallam. So kullun ka zama mai badawa ya fi zama maka alkhairi da ka zama kullun kai ne mai karɓa. Ya fi zama maka alkhairi. To wannan zakkan, idan muka ɗauki kalman zakka, yana nufin tsarki ko tsarkakewa. Shi sa ma da Allah ya saukar da ayan zakkan, abin da ya ce mana sai muka ji ya ce khuz min amwalihim sadaqatun tudahhiruhum biha wa tuzakkihim. Ya Rasulullah, karɓi sadaka daga dukiyoyinsu, wanda sadakan nan za ta tsarkake su. Ita sadaka tana tsarkake maka zuciya. Wa tuzakkihim, kuma za ta tsarkake musu dukiya. Me ma'anar tsarkake dukiya? Za ta tsarkake dukiyan ga barin duk wani datti, za ta tsarkake ta ga barin duk wani riba na mugun mutum. Ba zai ribatu da wannan dukiyan ba. Shine misali, barayi, zai yi wahala dukiyar da ake fitar mata da zakka ana fitarwa daidai kaga barayi sun samu sa'a sun sace ta. Zai yi wahala dukiyar da ake fitar mata da zakka ana fitarwa daidai kaga wani masifa ya same ta. Zai yi wahala dukiyar da ake fitar mata da zakka ana fitarwa daidai kaga ta salwanta a hannun mai shi. Saboda alkawari ne Allah ya yi, inna Allah kuma la yukhliful mi'at. Allah baya saba alkawari. Alkawarin da Allah ya yi shine wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu lakum. Duk abin da kuka ba da kuka ciyar, Allah ya ce alkawari ne na yi, wallahi sai na maida muku. Sai na maida muku duk abin da kuka ciyar. Wani wurin ma zaka ji Allah da kanshi yana faɗi, yana cewa inna Allah la yazlimu misqala zarratin wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yuti min ladunhu ajran azima. Allah baya zalunci ko da daidai da ƙwayan zarra. Wai wannan alƙawarin da ya maka ya saba, Allah ya ce ba na haka. Wallahi idan ka yi kyakkyawan abu, ni Allah ninka maka sani. Bayan na ninka maka ma, kuma daga wuri na zan baka wani lada mai girma. Idan Allah subhanahu wata'ala ya ambaci abu mai girma, na sha faɗa a nan wurin, babu wani malamin da aka halicce shi tun daga farkon duniya har ƙarshen ta da zai iya kwatanta maka abin da yake mai girma a wurin Allah. Babu shi. Saboda komai iliminka, komai malantanka da yi, abin da ka sani shine girman duniya. Kai mu ce girman garin kuma shi ka sani, baka ma san girman jihan ku ba, dan akwai garin da baka taba zuwa ba a jihan ku. Kai kila karaman hukumar kuma baka san girman ta ba. So da haka iya girman da ɗan adam zai kwatanta shine girman duniya gaba ɗaya. A ce ya kai duniya girma ko? To shi Allah zai magana akan duniya, kalilatan yake ce mata. Yar kalilatan, wai yar mutsala ce duniya. Duniya wai yar kankanuwa ce a wurin Allah. To idan ka ji Allah ya kira abu azimun, la haula wala quwwata. Wa ya san girman wannan abu?
To sai Allah ya maka alƙawari idan kai kyakkyawa, ba da zakka abu ne mai kyau, ba da sadaka abu ne mai kyau, sai Allah ya alƙawari zai ninka maka, bayan ya ninka maka kuma zai baka wani lada mai girma daga wurinsa. Har yanzu ban sani ba ko kila karatu na ne bai kai ba, ban taɓa ganin malamin da ya kwatanta girman wannan ladan ba ya ce zai kai girman kaza. Ban taɓa ba. Don ko aljanna kace zai baka, ko aljanna kace ba wanda ya sai kwatanta girman aljanna. Domin hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana, yana cewa wato a aljanna inuwan da ɗan aljanna zai zauna, irin wurin shaƙatawa nan, kasan masu kuɗi suka yi gida suka yi wani wuri na shaƙatawa mai inuwa, kullum wurin da inuwa da sanyi, wasu su shuka bishiya, wasu kuma wata rumfa ne za su yi mai ƙayatarwa, wanda kai talaka wannan rumfan ta isa ta gina maka gidan da zaka zauna. To inuwan wurin shan inuwan ɗan aljanna wanda yake talaka fa a aljanna, aka ce ka sami ingarman doki lafiyayye maguji wanda ya saba da tsere, a zabure shi, a samu mahayin doki wanda shi ma ya san gudun doki, ya san doki na fitar hankali. Idan ya hau dokin nan ya zabure shi a guje, sai ya yi tafiyan shekara 40 bai fita daga inuwan gidan na aljanna ba. Ba fa inuwan gidan gaba ɗaya ba, a inuwan wurin shakatawansa. To za ka yi ka kiyasta girman ita aljanna? To da haka idan Allah ya kira abu mai girma, to ba wanda ya san iya girmansa. To wannan abu mai girma da Allah ya kira, kai ɗan adam kai ya tattala maka. Ɗan adam ɗin ma ba kowa ba, kai wanda Allah ya baka arziki ko ya baka zuciyan ka cire ka ba da, to kai ne Allah subhanahu wata'ala ya tattala maka wannan, wanda zaka iya cirewa ka ba da. So Allah subhanahu wata'ala sai mana ni'ima irin nasa. A kwanaki na shekara sai ya zaɓa mana wasu watanni, sai ya mana damuna a cikinta. Wallahi akwai garin da idan akwai ƙasan da idan aka yi ruwa sau ɗaya ba ya sake ruwa ba kuma sai wata shekara. Mu sai Allah subhanahu wata'ala kawai sai mana, idan ma aka kwana 7 ba ruwa ba sai ka ji an fara gunaguni. Ya fa kamata a fita roƙon ruwa, ya kamata fa a fita roƙon ruwa. Kamar cewa ake ya kamata fa a je a gaya ma Allah ya za a yi kwana 7 ba ya mana ruwa ba. Kamar abin da muke faɗi fa kenan. Idan ruwan nan yayi sai ce ku shuka abubuwa daban-daban, mu je mu shuka mu dawo gida. Idan kai shuka ba a ruwa ba kai ta gunaguni, har yanzu tun da na shuka yau kwana kaza ba a ruwa ba, alhali tsirar da abin ba naka ba ne, na Ubangiji. Idan Allah subhanahu wata'ala ya tsirar da abin, kar ka ɗauka sa takin da kake, noman da kake yi, huɗa, sabce da waye shi ke sa wannan abin yayi, wallahi ba shi ba ne. Allah ne ganin daman sa yake yi, tunda ai ɗazu karanta ya gaya mana cikin suratul waqi'a, ra'aytum ma tahrusun antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Abin da kuke shukawa nan ku bani labari, ku kuke tsirar da shi ya girma ko ni ne Allah? Kowa ya san Allah ne. To Allah zai sa abin yayi yadda Allah ya ga dama. Wani sai ya shuka wake mudu ɗaya ka ya cire buhu 10, wani ya shuka mudu 10 da ƙyar zai cire buhu 2. Wannan na Allah ne, to yana jarraba mu ne. Hadisi manzo Allah yana cewa idza arada Allahu bi abdihi khairan ibtalahu li yura tadarruhi ilayhi. Idan Allah ya so bawa da alkhairi sai ya jarraba shi saboda ya ga kaskan da kansa a wurin Allah. Idan Allah ya baka da yawa noma, to ka sani jarabawa ne. Jarabawa ne Allah yake maka. Ya gani shin zaka ba da abin da aka ce ka ba da ko ba za ka ba da ba. To kai kuma kai ƙoƙari ka ba mara kunya. Mara ɗanka ita ce zuciyanka, nafsunka. Kullum wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la maratun bisu. Kullum tana umurtanka da abin da yake mummuna ne, tana cewa ba duk yawan wannan abin ka ɗiba ka ba wani wanda shi bai wahalan komai ba. Sai ka ji zuciyanka tana cewa kada ka ba da, ba sai ka ba da ba. To ka sani fa kana ɗakin jarabawa ne, kana fage ne na jarabawa. Ko ka ci jarabawa wannan ko ka faɗi, wannan yana daga gare ka. Kuma wallahi duk mai ba da zakka, da za a bincika idan ka cire zakkanka, Idan ka cire zakka ka ba da, wallahi sai ka ji hankalinka ya kwanta, za ka ji kana jin daɗi, zuciyanka ta yi wasai, babu komai a cikin zuciyar naka, ba komai a cikin zuciyarka. Amma da za ka riƙe zakkan nan ka ƙi badawa, to za ka dinga jin zuciyanka ta takura, kana ta tunani, kana ta kaman kunci, abin ya dame ka a zuciyanka. Saboda me? Baka ba da wannan zakkan ba, domin ba haƙƙinka ba ne. Manzo Allah yana gaya mana wani hadisi, yana cewa albirru husnul khuluqi wal ismu ma haka fi nafsika wa karita an yattali alaihi nas. Yace shi aikin alheri wato kyakkyawan ɗabi'a ne, abin da in kai shi zaka ji kana ta farin ciki. Baka aikin alkhairi yake, da kai shi zaka ji kana murna, kana farin ciki. Sai manzo Allah ya ce shi kuma zunubi, duk abin da ka ji yana maka kaikayi a zuciyanka, ka ji yana ta kaiwa yana komowa a zuciyanka, kuma baka so mutane su sani. Manzo Allah ya ce to zunubi kenan. Da Allah, wanda Allah ya bashi hatsi da yawa sai ki fitar da zakka, zai so mutane su san cewa baya fitar da zakka? Zai so? Ba zai so ba. To me yasa baya so a sani? Amma idan ka fitar da zakkar da Allah ba ka so a sani ba, da an zo an ce wani na ci ka ba wani zakka, kai Allah ya saka da alheri, sai ka ji wani daɗi a zuciyarka. To wannan aikin alkhairi kenan, abin da kai zaka ji daɗi a zuciyarka. Abin ko da zaka ji yana ta damun ka a zuciya, ba ka so mutane su sani, to wannan zunubi ne, wannan zunubi. Su da haka a wannan hali da muke ciki na kaka da muke kiransa kaka, mu iya bakin ƙoƙarin mu ci wannan jarabawa, mu iya bakin ƙoƙarin mu ci wannan jarabawa, saboda musamman yanzu mun kai wani lokaci na tawayan amfanin gona. Za ga mutum da gonan da yake samun buhu 100, sai ga da kyar za a samu buhu 40 ko 30. To kar wannan ya karya maka gwiwa, ƙila jarrabawa ne Allah subhanahu wata'ala yake maka. Da ta zo fitar da zakkanta ka cire ka ba da, shikenan sai ka zauna lafiya. Idan fa ka fitar da zakka ka ba da, shikenan kuma kai fa ba ruwanka, ka je kai tashara da baccinka, kamar ka ce ma Allah ne, to Allah na fitar da haƙƙinka, raguwar dukiya na tana hannunka. Wallahi ba abin da zai taɓa ta, ba ɓarawo, ba gobara, ba hasara, babu salwanta, babu tawaya. Haka za gani albarka ya ta bibiye wannan dukiya, albarka ya ta bibiye ta. Da haka muna fata Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko wajen fitar da zakkan nan. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, ya ƙara mana albarka amfanin gonan mu gabaki ɗaya. Kafin mu ci gaba, bari mu baiwa fiya
650,000.
A bayani kenan da muka saurara daga shi PRO. To an ce PRO ya yi mantuwa, akwai ɗaura aure da za a yi bayan sallama. Wanda za a ɗaura musu auren su zo da takarda, wakilan wanda za a ɗaura musu auren su zo da takarda kamar yadda aka saba. Alhamdulillahi, mun yi magana akan abin da wato ya shafi maganan zakka, wanda a wannan lokacin ne ya kamata a yi ta, tunda yanzu ne ake gyaran kayan gona. Kiran da zan ƙara yi a kai shine mu yi ƙoƙari idan muka fidda zakka mu ba da ita a lokacin. Wallahi lokacin da kake ƙirga zakkan nan kake fiddawa, akwai wanda shi kuma lokacin zuciyar shi tana can ta dukufa neman yaya zai ci abinci, kuma kila cikin waɗanda ka saba ba su zakkan nema. To da an cire da aka bashi sai ta farin ciki ya murna. Idan ka ba mutum abu lokacin da yake asalin buƙatanta, to zai ta maka addu'a har sai ya zama ma bai san abin da yake faɗi ba. An ce wani mutum yana tafiya a sahara, sai ya gaji, sai ya ɗan sauka daga kan raƙumin shi, sai ya zauna zai huta, sai bacci ya kwashe shi. Da bacci ya kwashe shi kawai sai raƙumi ya kama tafiya, sai raƙumi ya tafi. Yana farkawa sai ya nemi raƙumi ya rasa. Neman raƙumin da ya rasa a sahara fa, idan ka rasa raƙumi a sahara kamar yana nuna maka kawai ka rasa rayuwarka ne. Da haka sai ya nemi raƙumi ya rasa. Da ya nemi raƙumi ya rasa, Shikenan sai ya ɗora hannu a kai kawai ya kwanta yana jiran halaka ta zo ta same shi, dan ya san kawai halakan zai yi. Yana zaune ya kwanta ya sunkuyar da kai yana jira mutuwa ta zo ta same shi. Kawai sai ya ji kamar motsi. Yana ɗaga kai kawai sai ya ga raƙumin nan da kayan abincin nan da komai a gaban shi. Aka ce saboda tsaban farin ciki da ya ɗaga hannu sai ya ce, "Allahumma anta abdi wa ana rabbuka." Ya ce, "Kai Allah, yau kai ne bawa, ni ne ubangijinka." Kamar fa irin zaka ɗaga hannu ka ce, "Allah kai ne Allah, Allah na gode maka," sai ya ce, "Allah kai ne bawa na, ni ne ubangijinka." Saboda tsananin farin ciki yayi ta yi wa Allah kirari, bai san ma ya faɗi wannan abun ba. To haka wanda yake cikin halin rashi, yake cikin halin buƙata, sai ka ɗauko ka bashi ba zato ba tsammani, wallahi zai yi maka addu'an da inda kuɗi ka bashi ma ka ce maka addu'a cikin dare ba zai yi maka su ba. Wallahi ba zai yi maka su ba. Kuma irin wannan ya fi lada. Ka ba mutum abu lokacin da yake doron buƙata, to ya fi lada, ya fi lada. Da haka mu ƙoƙari mu tausaya wa ƴan uwanmu a wannan yanayin da muke ciki. Ana ganin mu nan ɗin muna zaune lafiya. Wallahi wallahi akwai waɗanda sukan tashi tun safe har dare ba ɗora abinci ba a gidansu. A garin nan wallahi akwai su da yawa, mun san su. Akwai waɗanda sukan tashi ne kawai na fawwala wa Allah komai, sai yadda Allah ya yi, ko a samu ko ba a samu ba. Kuma abin da zai baka mamaki, wasu daga ci wallahi idan ka gansu, wasu daga ci idan ka gansu ba ma za ka ɗauka suna cin wannan halin ba, saboda tawakkali da dogaro ga Allah. Na san dai ba ni da shi, na san ba ni da hanyar shi, to wurin su kire na kawai, in Allah ya kawo shi kenan a ci, in bai kawo ba shi kenan. Yanzu yanzu nan daga asibiti na fito, asibitin Burji. Mun je mun yi taro yau, babban ma'aikacin asibitin ta yi ritaya, yau ne take hand over, Hajiya Umma. Muka je muka taya ta farin ciki, aka yi addu'o'i. Na kamo hanya da abin da suka ba mu na sha, ina riƙe da ruwa da yake shi ni nake sha. Sai na ga wasu yara da yayansu. Yayan tana ce mishi mu je, sai yana cewa bari in shiga gida in sha ruwa. Sai ta ce mishi, "Tab, to ko ka shiga gidan nan wallahi ba ruwan sha ma a gidan nan." Yace, "To ni ina jin wata ce." To an ce maka ruwan sha ma babu, balle abinci. Yayan yar babba haka ba. Wallahi abin ya ban tausayi, sai na ji wani abu ya zo min zuciya. Sai na ce mishi, "Ga ruwan ka sha." Yadda ka san na ba su nama, ruwan goran nan, wallahi ka duk suka taru, wannan sai ya kurba ya ba wannan, wannan ya kurba ya ba wannan, wannan ya kurba ya ba wannan. A nan garin fa, yaushe damuna ta wuce, wanda a gida za a ce ruwan da za a sha an rasa. To ya za ka yi ma wannan gidan magana abinci kuma? Ka ce kana son abinci a gidan, wallahi babu. Yaran ma fa sun saba, kawai sai an samu, in an samu a ci, in ba samu ba a haka za a zauna a haƙura. So idan ba mu tashi tsayin daka mun taimaka ba, to wallahi Allah zai tambaye mu gaskiya. Allah zai tambaye mu. Domin akwai hadisin Manzo sallallahu alaihi wasallam da yake faɗi, yake cewa ranar lahira Allah zai tambayi bawa wai game da rayuwansa akan me ya karar da ita, game da lafiyansa akan me ya aiwatar da ita, game da dukiyansa akan me ya karar da ita dukiyan, game da iliminsa akan me yayi da ilimin, game da matsayi, sarauta kenan, ya ya tafiyar da ita. Manzo sallallahu alaihi ya ce Allah sai ya tambayi bawa akan waɗannan abubuwa. A wani hadisi yake cewa za a zo da malami mahaddaci makaranci, sai Allah ya ce, "Na zaɓe ka, na aji Qur'ani na izifi 60 a kanka, me kai da ita?" Sai ce, "A Allah, ai na yi ta karantawa dare da rana, safe da yamma." Sai Allah ya ce, "Amma dan ni kai?" Sai ai na gani a zuciyanka ba dan ni kai ba, kai ne dan a ce wani gangaren ne, wani akwai kira, wani akwai tilawa, dan haka kai. Yace kuma daga fara da haka shine ladan ka, baka da ladan komai a wurina. Sai a zo da mai dukiya, Allah ya ce na zaɓe ka cikin bayina, na baka arziki. Me kai da wannan arzikin? Sai ce ai Allah, na dinga ciyarwa dare rana, safe yamma, kullun ciyarwa nake yi. Sai Allah ya ce a'a, ba dan ni ka ciyar ba, ai waɗanda kake ba kana ba waɗanda za su yada ka a gari ne cewa kai ne ciyarwa ne, ko waɗanda suka cancanta baka ba su ba. To wanda ka ba su sun maka aiki, sun yada ka, sun faɗa kai mai ciyarwa ne, amma ni wuri na baka da komai, baka da komai. Sai a kawo ɗan kasuwa, ya ce na zaɓe ka, in ji Allah kenan, na baka nasibi a kasuwanci, ko abu yana arha kai in ka so sai ka ci riba ka tara. Gaya min ya ka tafi da kasuwancin nan? Sai ce a ai Allah, sauƙi nake yi, duk ba shagon da ya kai shago na sauƙi a garinmu, kaza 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 kaza. Sai Allah ya ce a'a, duk fa na sani, dan na san abin da kake ba ka yi dan ni ba, ka yi ne saboda a ce wane shine babban ɗan kasuwa, wane shine yafi kaza, ba kana yi don tausaya wa bayina ba. Kuma an faɗa da haka an gama maka aikin ka, baka da komai a wurina. Wallahi ƙarshen hadisin sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan su ne farkon waɗanda za a rura wutan jahannama da su. Fa ha'ula'il awwalu man tusayyira bihimun nar. Waɗannan su ne farkon waɗanda za a rura wutan jahannama da su. To al'umma, abin fa mai sauƙi ne, ba abu ne mai wahala ba, wallahi mai sauƙi ne. Mai sauƙi ne idan muka ɗauke shi da sauƙin muna tuna Allah. Idan kullum zaka tuna tun daga halittanka baka da wani kataɓus da kai, kawai ka ganka an halicce ka ne, ba wani bajinta da kai aka halicce ka, ba wani bajinta da kai ka zama mai dukiya, ba wani bajinta da kai ka zama cikakken ɗan kasuwa, ba wani bajinta da kai ka zama mai ilimi. Wani zai ce na yi bajinta mana shekara kaza ina karatu. To shekara kaza akwai wanda ya ninka ka wannan shekarun amma bai samu karatun ba. Haka idan nema ne, ka ce na je kaza, duk ƙasar nan ba inda ban zaga ba wajen nema. Wallahi akwai wanda tun kafin a haife ka yake wannan yawon, kuma yana raye har yanzu, amma bai samu ɗaya bisa biyan abin da ka samu, bisa goma abin da ka samu ba. Sai ka gane Allah ne mai badawa. Idan ka gane cewa Allah ne mai badawa, to sai ka gane cewa idan akwai wani kyautatawa da za ka yi, to kai kyautatawan ta janibin da Allah zai sani. Tunda shi ya baka, to ya ga abin da kake yi kuma dan shi kai ba dan wani ba. Shikenan sai ka ga Allah yana son ka. Kada mu manta, Sayyidina Usman ya taɓa ba da kyauta, ya baiwa manzon Allah kuɗi wanda za a yi hidima addini. Saboda yawan kuɗin sai da ya zama manzon Allah shafa su yake yi, kamar yadda ka san yaron ka jariri, ɗanka na farko, baka taɓa samun ɗa ba aka haifa maka. Ka san ka ɗauke shi ka rungume, za ka kana shafa kanshi kamar irin ma baka so ko iska mai ƙarfi ma ta buge shi. Haka manzo Allah yake shafa kuɗin nan yana cewa ma darra Usmanu ma fa'ala ba'da yawmihi haza. Yace wallahi daga yau ko me Usman ya aikata ba zai cutar da shi ba, sai ya shiga da shi aljanna. Ko me ya aikata sai ya shiga aljanna, ba zai hana shiga aljanna ba, ko me ya aikata daga yau ɗin nan. Ashe kenan idan Allah ya baka dukiya, wai ya baka abin sayan aljanna ne a saƙon ɗaya. Billahi azim, a saƙon ɗaya ya baka abin sayan aljanna ne. Wata rana wani mai kuɗi, an yi wani malami, malami ne kuma mai kuɗin gaske, ana ce mishi Ibn Sirina. Malami ne mai ilimin gaske, mai kuɗin gaske. Wata rana sai suka wuce za su gaisa da wani, sai ce ah, aka nan kallawa, ya kake? To ka san su kuma Laraba, in ka tambayi mutum ko gaisuwa ne, abin da ka tambaye sai ya amsa maka wannan abin. A tunda ka tambaye ni ya nake, to bari in gaya maka yadda nake. Sai ce wallahi ina nan bashi ya dabaibaye ni, gidana ba abinci, iyalaina suna shirin watsewa. Ya ce bashi ake bin ka har na nawa? Ya ce wallahi bashin na ana bi na ya kai naira 50,000, mu ɗauka naira ya kai naira 50,000. Ya ce 50,000? Ya ce eh. Subhanallah. Sai buɗe jaka, sai ɗibo, sai ce to ga miliyan 1 na baka. Sai ba shi miliyan 1.
Da ya bashi miliyan 1 je ya biya bashin nan, ya sai abinci, sai ya dinga yayata shi a gari. Yanzu dama akwai irin su Ibn Sirin a duniyan nan, kaza kaza kaza. Haɗuwa muka yi da shi ba, kawai tambaye ni ya kake, sai ni kuma na gaya mashi yadda nake. Ya warware min matsala na gaba ɗaya, kori talauci da gare ni. Sai ana ta zuwa da mai godiya, sai ya ce to wallahi da yau ba shi ba sake tambayan wani ya kake. Ba zai sake tambayan wani ya kake ba. Daga tambaya ya kake, saboda ya san ya tambaya ya kake, to shi ma wani zai ce wallahi ina nan abu kaza ya mun yawa, abu kaza, abu kaza, abu kaza. Ya ce na fi so in bai wa mutum ban san halin da yake ciki ba. Ban san halin da kake ciki ba in ɗauka in baka. Amma sai ka gaya min halin da kake ciki in baka. Ya ce a ba zan sake tambayar mutum ya kake ba. Daga da kun haɗu da shi kawai shikenan sai ce maka assalamu alaikum, assalamu alaikum, shikenan. Ka san kuma mutum ya ce assalamu alaikum, ai ba za ka ce ga halin da nake ciki ba. Idan ka ce wa alaikum assalam, ko ka ce kai ma ka ce assalamu alaikum. Eh, na'am. Na'am.
Kai magana wanda Allah ya kore ma dukiya, Allah ya ba shi dama, ya ba shi ki da hanya da komai wanda zai sai aljanna a kan lokaci kalilan.
Na'am.
To a kar makalla muna son ƙarin haske a kai. Akwai wasu ayyuka ne da Allah ya ware su daban, ko mutum raba hannu zai yi, saboda mu da ba mu gama sani ba, wanda Allah ya korewa shi ma ya sani.
To mai anguwa yana tambaya, mai anguwa na ya samu wani dunkuli. Yana tambaya wai na ce wanda Allah ya bashi dukiya ya bashi abin sayan aljanna kai tsaye, shine yana so a yi musu ƙarin bayani wasu hanyoyi zai bi. Kaga duk kamar masallacin nan aka tashi kawai sai mu bi mai anguwa gida. Yawa. Shi aikin alkhairi yana da yawa. A zamanin manzo Allah, talakawa sun wurin manzo Allah suka kawo ƙaran masu kuɗi. Suka ce su kai, wato yadda za ka gane bayin Allah kenan. Kar ka ɗauka wai sun kawo ƙaran su ne akan ba sa ba su kuɗi ko ba sa ba su zakka, wallahi ba haka ba ne. Abin ko da suka kawo ƙaran su shine ya Rasulullahi, zahaba ahlud dusuri bil ujuri. Ya Rasulullahi, masu kuɗi duk sun kwashe lada, sun tafi da lada. Yusalluna kama nusalli wa yusumuna kama nusumu. Sallah tare muke yi da su, azumi tare muke yi da su, amma wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Suna fa sadaka da manya-manyan dukiyoyinsu, mu kuma ba mu da shi. Sun kwashe ladan, su kawai kishinsu ba su ce a hana su samun lada ba. Amma su ya za a yi to suna ganin waɗannan Allah ya ba su dama suna ta samun lada, su ba su da hanyar samun ladan. Sai manzon Allah ya ce a'a, ai kuma Allah ya ba ku abin da za ku yi sadaka da shi. Tunda baka da kuɗi, kana cewa subhanallahi sadaka ne, walhamdulillahi sadaka ne, wala ilaha illallah sadaka ne, wallahu akbar sadaka ne, salati annabi sadaka ne, karatun alkurani sadaka ne. Kai duk ma baka iya wannan ba, kana cikin tafiya kan hanya ka ga wani abu ko kaya ko dutse ka ɗauka ka kauda, sadaka ne. Ka ga mutum da abin hawa yana kicikicin ya ki tashi, ka tura shi ta tashi, sadaka ne. Yana ƙoƙarin hawa ya kasa, ka taimake shi hau, sadaka ne. Yana ƙoƙarin ɗora kaya ya kasa, ka taimake shi a ɗora kayan nan, sadaka ne. Yana ƙoƙarin soke kaya, ka taimake shi a soke, sadaka ne. Ka haɗu da ɗan uwanka ka yi mishi sallama, sadaka ne. Ka haɗu da ɗan uwanka musulmi ka sakar masa fuska, sadaka ne. Manzo Allah ya dinga lissafo ire-iren waɗannan abubuwan wanda kowa zai iya. Sai suka je suka ci gaba da yi. Sai masu kuɗi suka ji suka ce ai ba ce mu ban da mu ba. Sai su ma masu kuɗi suka kama kawai, sai talakawa suka sake dawowa wurin manzo Allah. Ka ce ya Rasulullahi, abin da ka gaya mana nan masu kuɗin nan sun koma suna yi ba. Ya ce to so kuke in hana su? Ai zalika fadlullahi yuti man yasha'u. Wannan falalan Allah ne, duk wanda ya ga dama yake bashi. Su da idan aka baka dukiya kuma ba a ce a'a ka dinga baka. Wani ya zo wurin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi, ina da dukiya. Ina da dukiya kuma yara na ba su wuce uku ba. Kana ganin in raba dukiyan nan daidai, in ɗauki rabi in ai raba ba da dukiyan nan duka sadaka? Manzo Allah ya ce kai, duka kuma ai yayi yawa. Ka bar ƴaƴanka da ɗan wani abu yafi ka bar su suna roƙon mutane ku taimake mu, ku taimake mu. Sai ya ce to ya Rasulullahi, raba biyu ba da rabi. Ya ce kai, rabi ma dai yayi yawa. Ya ce to in raba uku in ɗauki ɗaya in ba da shi sadaka. Ya ce eh to sulusi yayi, ɗaya bisa uku yayi, amma fa shi ma ɗaya bisa ukun gaskiya da yawa. Da yawa. Ya sake tuna mishi ya ce ni abin da nake tuna maka, ka bar ƴaƴanka da ɗan abin da za su dinga taɓawa ya fi ka bar su suna roƙon mutane bayan rasuwanka.
So ala ayi halin, a dinga yi daidai gwargwado, a dinga yi daidai gwargwado, iya yawan abin da kake da shi, iya yawan abin da za ka yi alkhairi da shi. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, Allah ya karɓi ibadunmu, ya gyara mana ayyukanmu, Allah ya sanya albarka ga dukkan kayan gonanmu, Allah ya ba mu ikon fitar da haƙƙin Allah a ciki. Allah subhanahu wataala ya ɗauke mana fatara da talauci da yunwa da kishi. Allah subhanahu wataala ya zauna da yake mu lafiya alfarman sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا وحورنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا ودائنا وآسنا ارحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.